Wallahi duk mutumin da aka tafi aka dinga iskanci a aurensa, ba ƙananan 'yan iska zai haifa ba. Duk wanda aka tafi ran aurensa ya zo aka dinga saba sha'anin shugaba, to 'ya'yan da zai haifa sai sun dake shi ma. Mutane dan ba sa ganewa ne shi sa. Duk sanda za ka yi aure, kar a yi wani, kar a saɓi Allah, kar a saɓi Allah, a bi Allah, a girmama annabi a aurenka, kaga auren da za ka samu, kaga zuri'ar da za ka samu. Shi yasa ku matan nan ina gaya muku, sai ka ga an ce wai yarinya ranar ɗaurin aurenta, wai saboda mijin bai ba da kuɗin wannan gurin da ake zuwa ba, event center, auren yana tangal-tangal, ta dinga jin haushinsa, wai shi rufaffen kai ne da shi. To wannan ba kyau, ba kyau. Duk sanda za ka yi aure, babban sirrin shiryar 'ya'ya shine lokacin da za a yi auren abu sunnar annabi, a girmama sayyidul wujudi irin yadda ɗan uwan mu yayi yanzu. A ba malam guri ya zauna. Alhamdulillah, sannu sai di san da zuwa. To kaga wannan yayi dabara, yayi dabara wallahi. Kuma za ku ce na gaya muku, za ku ga yayin da zai haifa. Zai haifi salihai, mutanen kirki na Allah ƙwarai. Saboda haka shi aure kaga Allah ne umarni a yi shi, ya umarci masu ikon yi, sannan ya umarci kuma magabata da su aurar da waɗanda ba su da aure. Yana cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Ku auri mata ko guda biyu. Allah ne faɗa, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna, ku auri matan da suka kwanta a zuciyarku, amma ku fara da biyu. Allah ne faɗa, wanda imu ne ya faɗa. Ka san ko bature ne ya kera talabijin, za ka ga ya rubuta ma dokokinta a littafi ko? Ya sa littafin a ciki. Ba a tattala mata ruwa, ba a zuwa a gasa ta a wutar girki, ba a yi mata kaza, ba a yi mata kaza, duk zai gaya ma. To yanzu mu da aka halicce mu, wanda imu ne a cikin irin wannan littafin da ake sawa a cikin kwalin, shine Qur'ani da Annabi ya zo mana da shi, ya faɗa ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna. Ko haka ne. Wanda i ɗan adam ya san shi ɗan adam, ita kanta matar in ya aure ta wani ƙarfi ne, wani alheri ne a tare da shi. Baka je a gurin ashafa na faɗa yi misali ne ya zo sai na faɗi wannan. Idan za a je kotu, za a yi rantsuwa, za a nemo shaidu, Allah ya ce a samo maza guda biyu a kotu su shaida ko? Amma yake fa in lam yakuna rajulaini fa, idan ba a samu maza biyu ba, to yadda za a yi fara julun wa mar'atani, a samu namiji ɗaya da mata guda biyu. To kaga wannan kalmar da ya faɗa, to har a tashi kiyama akan haka yake, fara julun wa mar'atani. To shikenan Allah ya ce a aure, ku yi aure, ku yi aure. To shikenan, idan kuka yi aure za ku samu duk wannan alkhairi na Allah. To sannan wa'anda kuma ba su da auren, su kuma ba za su iya wa kansu auren ba, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum ko wasalihina min ibadikum wa maza wa ima'ikum. Sai ya ce wata kalma, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Kaji Ku yi aure, ku aurar da al'ayama, jam'in al'ayyumu, wanda ba shi da aure, gauro kenan. Kaji sunansa ma ba shi da daɗi da Larabci, al'ayama. Kai da kaji ka san wani tashin hankali ne ake fama da shi. Wa ankihul ayama minkum, wa'anda ba su da aure a cikinku, ku yi musu aure, in ji Allah. Saboda mahimmancin auren sai ce wa salihina min ibadikum wa ima'ikum. Bawan kama da yake maka hidima a gida, Allah ya ce kai masa aure. Ku yangarka ta gida, ita ma baiwarka, kai mata aure. Su ‘ya'yan nan naka da menene, Allah ya ce kar a ga wani cewar ba su da kaza, in ya kunu fuqara, in talakawa ne, yughnihim Allahu min fadli, Allah zai wadata su. To ashe ka ga lissafi ya ƙwace wa mutane da za a ce idan ka zo aure kai kurun mai kuɗi kake nema ko mai kuɗi kike nema. To in kina aure sai ya talauce kuma fa, eh? Sau nawa aka taɓa yin haka? Eh? Sau nawa kuma wanda bai da ko sisin kwabo, allazi wahidin ne shi yayi auren, amma kafin wata 2 ko shekara 2 ko shekara 3 ya zama hamshakin mai kuɗin da ba a gasa da shi. Misalin irinsu zai irgu? Zai irgu ba. To rayuwar kowa a hannun Allah take. Isa ya ce ku yi musu aure, ku yi musu aure. To amma sha'anin auren a bi hanyar shiryarwar manzon Allah a ciki, a bi koyarwar manzon Allah. Yanzu kaga abubuwa da yawa yanzu ana so a yi auren, amma akwai wasu katangu ne da suka sa an kasa haura su, musamman ma a yau. To shikenan sai aka kasa, sai aka haƙura a zauna a haka, a yi taɓarna. Kuma kaga bai dace ba, bai dace ba. Auren ya kamata a yi, saboda shi dai Ubangiji ai ya gama komai. Yanzu ba ana ta yaɗa propaganda cewar wato wai a daina ma haihuwa, eh, a daina wani haihuwa. To wai me ya jawo haka? Menene i jawo za a dinga cewa kar a haihu, kar a yi kaza, kar a yi kaza? Wanda yake ba mu abinci ne ya ce abincin yayi kaɗan? Eh, ya gaza da iya ba mu abinci sai iya na namu kurin ya tanada. Kai ka san shirin da iwa ƙasar nan kuwa? Eh, to mu ba za mu bi maganar kafirai ba, mu maganar Annabi za mu bi, da ya ce ku auri wacce kuke so kuma mai haihuwa. Tazawwaju alwadud alwaluda. Ku auri mace wacce kuke santa kuma mai haihuwa. Ai ta yin auren ba iyaka. Billahi lazi, wannan ita ce gaskiya. Allah ya halicci ɗan adam ba don ya zauna shi kadai ba, don ya aure. Jinsin ɗan adam ya wanzu a doron ƙasa. In aka daina aure ba ƙarewa ake ba, ba shi kenan ba, kuma ba kowa da kowa duk an mutu. Eh, in ku ana yin aure to ɗan adam an wanzar da jinsinsa a doron ƙasa. Eh, an wanzar da jinsinsa a doron ƙasa. Saboda haka aure muhimmi ne, aure muhimmi ne. Kuma mu a addininmu da manzo Allah ya zo mana da shi, ya gaya mana cewa matan nan mu girmama su.